Ita ce shari'ar musulunci, ita ce ka'idar addinin musulunci. Ma kuntu li abda, ba ni zan fara ba, su za su fara. Yawa, ka'ida kenan. Insha Allah, fa man itada alaikum fa'tadu alaihi bi mithli ma atada alaikum. Haka alqur'ani kuma ka'idan kenan. Duk farmakin da ake kai ma Iran, fara mata ake, sai an fara yi mata sannan ta yi, ba ita ke farawa ba. Shi yasa Allah ke taimakon su. An lura ai. Shine sai Zuhairu sai ce to ga wata alƙarya nan kusa da Furat, kuma tana da wato wuri mai ba da kariya. Sai Imam Hussein ce ya sunan wurin? Sai ce masa, sai ce sunanta al-Aqaru. Aqaru kamar a huda cikin mutum misali, suka ko sokewa. Sai Imam Hussein ce na'udhu billahi min al-aqari, Allah ka tsare mu da soki. Sai Imam Hussein ya ce sirbi na qalin, to mu dan ƙara gaba kaɗan. Sai suka zo Karbala, sai Horo ya tsaya da jama'ansa suka tara gaba, suka hana su gaba, suka hana su baya. Ce to nan dai nan saukana. Sai Imam Hussein ya ce ya sunan nan? Sai ce sunan wurin Karbala. Sai ce za ta karbin wa bala, ƙasa baƙin ciki da bala'i. Sannan sai umarni aka sabke kaya, aka sabke sirada. Wannan ya faru ranar Laraba 1 ga watan Almuharram, ko kuma ranar Alhamis 2 ga watan Almuharram. Da suka sauka a wannan wuri, sai ya rubuta wasiƙa ya aika ma ɗan uwansa da ke Madina, ko kuma wanda ya zo Maka suka yi magana yana nan bai koma ba. Da kuma ya rubuta wasiƙa zuwa gare shi da kuma sauran jama'a na Banu Hashim a inda duk suke. Ya ce bismillahir rahmanir rahim, amma ba'adu fa ka'anna dunya lam takun, a wurin mu duniya kaman ba a yi ta ba ma, wa ka'anna al-akhir lam tazal, lahira kuma kaman yanzu ta fara. Ma'ana ban kwana, yana masa ban kwana. Da gari ya waye sai ga Umar bin Sa'ad ibn Abi Waqqas daga Kufa cikin mutum 4,000, ga 1,000 dama da suke tsare da su, yanzu kuma ga 4,000, biyar kenan. Dalilin fitowar Sa'ad, Umar bin Sa'ad shine Ubaidu dan Ziyadu ya aika shi ne a cikin wannan runduna ta mutum 4,000 zuwa Dastaba, wadda mutanen Dailam suka ƙwace a wancan lokaci, suka yi tawaye. Sai ya rubuta, Ibn Ziyad ya rubuta ma shi Ibn Sa'ad wasiƙa akan cewa to ya je ya tarbi, ga wasiƙa, za ka zama gwamnan Rai. Rai yanzu ta haɗe da Tehran yanzu ba, amma ta zama unguwa kamar yadda unguwanninmu nan suka haɗe da garuruwa da suke kusa da mu. To shine gwamnan Rai yana shirin ya je ya kama aiki, to sai ga maganan Imam Hussein ta taso, sai aka ce ya tafi can. Sai aka ce to ko ka je wurin Imam Hussein ko kuma mu wannan appointment da aka baka a janye. Sai Umar bin Sa'ad ya ce rahimakallahu an tu'afini faf'al, in kaga kai mana afuwa ne dai kar a aika ni inda Imam Husaini. Tare suka yi wasa, dan Sa'ad bin Abi Waqqas ne, dan sahabi ne, saboda haka tare suka tashi da Imam Husaini alaihi salam, wuri ɗaya suka tashi, ya san shi, amma ba ni lokacin shawara. Sai ya koma yana neman shawarar mutanensa, wannan ya ce masa ka tafi, wannan ya ce masa kar ka tafi, wannan ya ce masa tafi, wannan ya ce masa kar ka tafi. Haka dai da rishin rabonsa ya kama shi, sai ya zo wurin Ibn Ziyad ya ce aslahaka Allahu innaka wallaitani hadha al-amr, ka dai naɗa ni na zama gwamna, kuma gashi mutane sun ji, ka rubuta appointment letter, mutane sun ji, to ina so ka bani dama ka zartar da wannan in je in yi. Shi kuma Husaini ka aika wani ya tarbe shi, tunda akwai manyan mutane ba ni kaɗai ba, akwai wanda za su iya maka wannan aikin. Ya ce mashi da wane da wane da wane duk za su iya wannan aikin. Sai ce kar ka gaya min wane ne manyan ku, duk na san su, ba shawara ka nake ne ba, umarni nake baka. Idan za ka je ka tarbi Husaini to ga hanya nan, in ba haka ba, ba mu appointment letter ɗin mu ba wani. Almulku aqim.
Mulki ba kyau, ba kyau. Kaji wani malamin Wahabiya yana faɗa, yana cewa lokacin da yake limanci aka cire shi sai dai kusa mutuwa saboda bakin ciki da damuwa. Ya ce mulki ba daɗi. Shi yake faɗa, yana cewa mulki ba daɗi. Liman ba albashi ake bashi ba, amma sai dai kusa mutuwa da aka cire shi. Da gani wani khalifa cikin sarakunan musuluncin nan ya nuna kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana gaya ma ɗansa, ɗansa da ya haifa, ya ce na ga ana tula maka ƙasa, kana sa ran zaka gaji wannan kujera, to ka saurara, ba yanzu ba. Almulku aqim, mulki guba. Aqim, ma'ana aqim shine bai san ɗa ko ɗan abin nan, bakarare. An san bakarare? Akan ce bakarara, mace ko namiji wanda ba sa haihuwa akan ce masa bakarara. To shine ya ce shi mulki bakarare ne, ma'ana bai san ɗa ba, bai san wa, bai san ƙane ba, mulki ba ruwansa. Ya ce launa za'ani sahibu hadha qabr laqata'tu alladhi fihi aynahu. Sai nuna kabarin manzo Allah, ce kaga wanda ke kabarin nan, da zai taso yanzu ya ce wannan mulkin yake so, to zan cire masa abin da idanunsa ke ciki, ma'ana zan cire kansa. To kaga da dole ya koma matsayinsa ko ya saurara. Kar ka gaya min mutanen Kuba, na fi ka sanin su. Umarni muke baka, in za ka je ka je, ba za ka je kawo mana appointment letter. Da ya gani ya naci, sai ce shikenan zan tafi. Zai tafi jahannama. Shi ne kwashi mutum 4,000 suka ta yi wan shekari, suka sauka wurin Nainawa inda Hussein alaihi salam. Da suka haɗu sai ya rubuta wasiƙa, shi Umar bin Sa'ad ya aika ma Ibn Ziyad: Bismillahir rahmanir rahim, amma ba'du fa inni haythu nazaltu bil Husayn, gashi na sauka gani ga Husayn, bastu ilaihi rasuli fa sa'altu amma aqamahu wa ma za ya tsargo yasalu. Na tambaye shi abin da yake so, me ya kawo shi nan? Ya ce mutanen Kufa ne suka rubuta masa wasiƙu, suka ce ya zo ya jagorance su, amma ya ce idan ba su bukatan haka a bashi dama ya koma. Da karanta ma Ibn Ziyad wannan wasiƙa sai ce al'ana id alaqad makhalibuna bihi yarjun najata wala taqina manas. Yanzu ko da kamborai, an san kambora? Kai, ba kowa ya sani ba, yara ba san kambora. Kamborai akaifun tsuntsu, shaho yana da akaifa ko yana da farci, faratan tsuntsu, kaga in ya kama dan tsako, ai tsantsakon bai kubucewa. Yau to shine irin wannan. Al'ana idh alaqad makhalibuna, kamborin mu ko kuma faratan mu suka kama shi, shine yanzu kuma ke neman mafita. Wala tahina manas, ba ta inda zai ya samu mafita, ba mafita. Sai rubuto ma dan Sa'ad: Bismillahir rahmanir rahim, amma ba'du faqad balagani kitabuka, na ga wasiƙa kana fahimci abin da ka ambata. Ka ce ma Husaini ya mubaya'a da Yazidu dan Muawiya da shi da jama'ansa. In yi haka nan sannan mu ga ya kamata mu yi da shi. Da Umar ya karanta wannan wasiƙa sai ya ce na tabbata mutumin nan baya son a zauna lafiya, dan tashin hankali ne, baya son a zauna lafiya. Ya shi Umar ya san waye Imam Hussein alaihi salam. Sai aka yi sansani a Nakhaila, aka kuma ba da annafirul am. Annafirul am shine gangami. Aka yi gangami, kowa ya fito, kowa ya fito. Bayan an aika mutum 4,000 sai aka yi gangami kuma, shi Ibn Ziyad ya gangami, aka samu aka taru a Nafaila. Aka ce kuma kar wanda aka ne aka bincika a gari aka same shi, ma daman ya isa mutum ya kai shekaru 17, 18 zuwa 20, to kar a same shi a bai fito ba. Sannan sai ya hau mimbari ya yabi Muawiya, ya faɗi kyawawan ayyukansa da yadda yake kulawa da mutane. Sannan kuma ya ce Allah ya haɗa zukatan mutane ƙarƙashin jagorancinsa. Eh, haka na ji wani malamin Wahabiya ya faɗa, ya ce shi Muawiya shine Allah ya haɗa zukatan mutane aka, amma shi Ali sai mutane suka watse lokacin da Ya kama halifanci, sai mutane suka watse. Shi ko Muawiya sai mutane suka haɗu lokacin. Ba a kallon asbab, akwai abin da ake cewa asbab ko? Akwai asbabu wal waqa'a, akwai abubuwan da suke faruwa sai a faɗi menene dalili. An lura ai. To ba a kallon wannan. To sai ke cewa bayan ya yabi Muawiya, sai ci kuma ga ɗansa nan Yazidu almutaqayyilu lahu, mai kwaikwayon irin aikinsa da halayensa, al saliku limanahijihi, wanda ke bin tafarkinsa, almuhtazi limithalihi, wato wanda yake kwaikwayon kafa da kafa na babansa Muawiya. Kuma ya ƙara maku dinari 100 100 akan albashinku. Kar a samu wani mutum cikin manyan mutane da 'yan kasuwa da mazauna gari face ya fito ya yi sansani. Duk wanda muka same shi bayan yau bai zo yi sansani ba a wurin sansani, bari admin hudhimma, jininsa ya halasta. Ya fita ya tara mutane a Kadisiya, a cikin mutum aka ƙara samun mutum 4,000, ya sake aika su. Sannan ya kirawo Ziyadu ibn Kathir Shahabi da Muhammad bin Ash'as ibn Qais Al-Qaqa ibn Suwaid, duk ya kirawo su. Wasarraha Husain bin Tamim fi 4000, sannan ya sake tura mutum 4,000, duk suka tafi. Alladhina kanu wa ulil Husaini, suka je su tafi tare da Imam Husain alayhi salam. Lokacin da ake aika mutane kamar mutum 4,000 a aika su, to ba mai isa wajen sai mara rabo. Yawwa, sai ka ga da wuya 300 su je ko 200, duk sauran sun watse, sun shiga daji, saboda kar su je su haɗu da Imam Hussein alayhi salam. Lokacin da aka yi haka, Ibn Ziyad ya sanya khalifansa a Kufa, shine Amr bin Huraith. Ya umarci Kaka bin Suwaid bin Abdurrahman bin Bujair al-Minqari a zagaya cikin garin.